Wallahi duk mutumin da nake siyasa da shi, abokin siyasa ta, kaga na bar shi, tsarin da muka shimfiɗa ya kauce. In na faɗa masa ya ƙi bi, wallahi tallahi zan rabu da shi. Barau ni na gaya musu su Barau mai gidansu ne, ni kuma Barau abokin siyasa ta ne. Kuma aƙalla na girmi Barau a siyasa.
A siyasa ba a shekaru ba.
A siyasa, a shekarun ma na girme shi. Inda Barau yana shekara 60 ne da 'yan 'ya'ya. Ni kuma na tafi na kusa rufe 70. Kaga kenan akwai fiko, sannan akwai gogayya ta al'umma. Amma ina gaya maka har gobe ina tare da Barau. Me isa na ce idan Barau zo da buƙata zan bar Kashin Shatima idan suna da buƙata ɗaya in ɗauki Barau Jibrin. Na sha faɗa wannan, kuma gobe ina kan wannan. Amma su waɗanda suke hange, su ba su san cewa ni ina nemo kuɗi a wani waje in zo in kashe saboda Barau ba. Na rantse maka da Allah, duk mutanen da suke bin Barau, billahi lazi babu wanda zai kashewa Barau naira miliyan 2. Ƙarya ne, babu.
Duk gaba ɗayansu.
Dukka gaba ɗaya ne maka alwashi, billahi lazi ba mai kashewa Barau naira miliyan 2 akan buƙatar Barau.
Har waɗanda ya bawa mukamai da dama.
Har kowa, duk mukaman da i bayar. Wallahi babu.
Me yasa ka yi wannan alwashi?
Amma ni na rantse maka da Allah zan kashe naira daga naira 1 zuwa miliyan 3 akan Barau. Mutanen da suke zuwa gidana saboda sun san na fita zakka a tallan Barau, sai su zo su ce ai Barau kaza kaza kaza, in kawo in ba su. Ni ba na ƙarya, a je a tambayi al'umma. Duk abin da na samu na mutane ne, kuma wa nake tara mutane ba takara zan ba. Barau nake tara fa. So na da Barau ya wuce misalin wani jahilin siyasa ya zo ya ce wai Barau ina so ya bani kuɗi. Ni ina samun kuɗi na a hannun gwamnoni, ina samun kuɗi na da hanyoyi da dama.
Wato ba dan waccan magana da aka faɗa cewar wai ko kujera aikin hajji ko kuzuri ko wani abu ne ya sa kai.
To ai wannan jahilci ne, ni da nake ɗiba mutum 10 in biya musu haji da kuɗi na a banki na. Banda bakin jahilci ka zo ka ce ina neman kujera haji, me zan ci da kujera haji? To yanzu gashi gwamnoni sun bayar, kuma na ba magoya bayana, wasu daga ciki ma ga su sun dawo, wasu kuma suna can. Saboda ni wallahi ban dogara da Barau ba. Su suka dogara da Barau, cinsu da shansu yana hannun Barau. Ni kuma ci na da sha na ina hannun Allah subhanahu wata'ala, kuma gwamnoni suna taimako na. Kai ba ma gwamnonin Najeriya ba, har gwamnonin da suke waje suna taimako na.
Wasu ƙasashen?
Wallahi tallahi suna taimako na. Na rantse maka da Allah suna taimako na. Kai bari in gaya ma, kwamanda Allah ne ya yi shi, kuma Allah ne yake kula da al'amuran kwamanda. Su yanzu idan an je an musu kyauta, babbar kyauta, a ba su 500,000 ko miliyan 1. Billahi azimu akwai waɗanda suke aiko min naira miliyan 10, miliyan 20.
A dunkule?
A dunkule, billahi lazi za su ci kawo account. Kuma yawancinsu wasu ba a ƙasar nan suke ba. Ina da jajirtattun 'yan kasuwa waɗanda suke jin daɗin batuna, ko kuma sun ga ina kare mutuncin wani nasu a ƙasar waje, suke mana alheri. To da haka waɗannan 'yan kuci ku bamun yaran da sai sun yi ihu, in ya so Barau je su yi aiko musu da 100,000 ko 200,000. Kura bata fito don gyari ba. Wallahi kwamanda ba na yin siyasar miliyan 5 ko miliyan 10. Su ne suke yin siyasar 200,000, 300,000. Su samu ɗan abin da za su ci dankali da kwai, su ɗauko buhun shinkafa ɗaya su ajiye da katan ɗin makarona. Siyasa ta ta huce nan.
To amma ka ce idan har ka bincika ka gano da hannun Barau, za ku zare hannunku daga yadda kuke tallata shi.
To ai idan mun zara hannunmu, kan mu zara hannunmu sai mun gaya masa gaskiya. Kuma yanzu ba Allah ya kawo ni ba, zan je in same shi, ni da shi zan gaya masa gaskiya. Ba tare da ina shakkarsa ko ina tsoronsa ko don yana bindiga da kuɗi ba. A'a, ba abin da idan mu kwamanda. Ni na yarda da yadda Allah ya ajiye ni, na yarda da ni'imar da Allah ya mun. Wallahi tallahi, ko da Barau ko ba Barau, wallahi zan rayu a siyasa. Allah ne ya shiga cikin al'amurana. Don haka magana ta gaskiya, dole sai mun fitar da structure ta Barau in muna so ya ci gaba, in kuma mu muna so ya ci gaba, ba ƙarya da yaudara ba.
A je duk abin da ya a ce gaskiya ne, gaskiya ne DSP, gaskiya ne DSP, ai ranka ya daɗe, kaza kaza, a zube masa har ƙasa. Wannan siyasa ce ta sakarce, siyasa ce ta tumasanci. Kuma kamar ma shi sun mai da shi kamar dolo. Su je su ringa bashi irin wannan girma ina ɗauka, kuma in yi magana ba wannan ya isa in musa masa, ko mai kyau ko mara kyau.
Ko kuskure ne.
Ko kuskure ne, wallahi a cikin waɗanda suke tare da shi ba wannan isa ya gaya masa.
To zaki ne shi kenan.
Dan komai aka sai da biri yayi kuɗi ne.
Kana nufin kenan su kurum 'yan yasa ne, ba wani abu da za su iya ganowa na kuskure su ce gashi.
Dan yasa ne, babu abin da za su iya yi, ba za su gaya masa ba saboda suna jin tsoron kai yayi ba zai yi da su ba. Ai sharrin marasa gaskiya kenan, Alhaji, a tafiyar siyasa. Duk abin da shugaba ya yi, ka akwai lokacin da na faɗa Buhari magana, na mance magana da na gaya masa. Mutanen Maiduguri sai suka zo gidan Buhari suka ce, ranka ya daɗe, in an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, Buhari ina nan da rai. Ya ce wallahi kan ku gaya min, kwamanda ya gaya min wannan magana. To shugaba ko ba zai ɗauki maganar ka ba, akwai lokacin da zai tuna, eh, wane fa ya min wannan magana fa, ya bani wannan shawara amma ban ɗauka ba, ga yadda ta yiwu. Shi sa idan ka ba shugaba shawara, ko ya ɗauka ko kai ya ɗauka, kai ka fita a matsayinka wanda kake tare da shi. To shi yasa ina ba Barau shawara, kuma kamar yadda suke tunani, ka san su gaba ɗaya babu wanda suke jin tsoro a wajen Barau idan ba kwamanda ba.
A to tsoro kamar yake.
Tsoro saboda yadda suke masa biyayya da sauransu. Ni kuma ina zuwa direct ne ja abin da kai ba daidai ba ne, ka gyara kaza, ka gyara kaza, ka gyara kaza. Wallahi tallahi haka nake gaya.
Kuma yana karɓa.
Kuma ba Barau ba, kowa haka nake gaya masa. Uba Sani haka, Excellency Umar Bago haka, mai girma Ƙauran Gwandu haka, mai girma Dauda Lawal. Su ne dai mutane na na ƙudda ƙudda ne. Wallahi ina gaya musu gaskiya, ba na ganin tudunsu akan cewa suna gwamna.
Kuma sukan karɓi wannan abin da ka gaya musu.
Saboda ai so nake yi, kuma wallahi suna karɓa. Ai ba ma abin da yake burge ni irin Bago da shi da Ƙauran Gwandu tare da Uba Sani. Wallahi sai su ce gaskiya ne kwamanda. To ni ina jin wannan daɗin in ba shugaba shawara ya ɗauka, ko kuma in ce abin da kace za ka yi kaza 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 kaza, ka je ka sake shawara. Amma hanya mai ɓulla ina ganin in kayi kaza kayi kaza za ta fi. To haka ake buƙata. Abin da Bola Tinubu bai sani, abin da Bola Tinubu ba shi da shi kenan. Yanzu wacce su Ganduje za su baka shawarar kirki? ‘Ya'yansa duk suna gwamnati, ‘yan koransa duk suna gwamnati, ya baza rigarsa ko ina suna cikin gwamnati, babu ruwansa da talakawa, babu ruwansa da 'ya'yan talakawa. Daga kansa sai kansa. Wannan shugaba ne, shugaba ne mai adalci. Shi sa nace maka tafiyar su ɗaya da shi da Kwankwaso, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Dan bambancin kaɗan ne, wannan ya san addini, wannan bai san addini ba.
To amma kwamanda, ka ce.